Kasancewar Allah ya riga ya kaddara cewa jinsin maza ya fi jinsin mata, haka tunanin 'ya'ya maza ya ɗara na 'ya'ya mata, haka ƙarfin zuciya da ƙarfin halin ɗa namiji ya ɗara na 'ya mace. To amma a wasu lokutan akan samu wasu mata masu ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya da ƙarfin hali da kaifin hankali irin na 'ya'ya maza. Balma ana iya samun wata mace wacce ta ɗara maza da dama kaifin hankali, hangen nesa, ƙarfin zuciya, ƙarfin gangar jiki. Wannan wata baiwar Allah ce a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Zaria wacce ta kama wani ɓarawo, wanda wannan ɓarawo ya haura mata gida da niyyar ya sace mata kwamfuta. Na san cewa wasu daga cikin ku za su ji abin kamar almara a ce wai mace ta kama ɓarawo. Tabbas abin ya tabbata, ba ma iya kama shi ta ba, sai da ta sumar da wannan ɓarawo, kuma ma fa a cikin duhun dare. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in karanto muku rahoton daga shafin yanar gizo mai suna Alfijir Hausa.
Yake cewa daga Barista Nuruddin Ismail, wata mata mai suna Magajiya haifaffiyar garin Zaria ta yi nasarar kama ɓarawo, duk da yake ya rubuta wata mata mai suna Magajiya haifaffen garin Zaria. Ta yiwu nan bambancin Hausa ne tsakanin mu da su, mu muna cewa tunda an ce Magajiya kuma mace ce sai a ce haifaffiyar, madadin a ce haifaffen, wannan namiji shi za a gaya wa haka. Na san akwai bambanci wani lokacin na yare tsakanin wani yanki da wani yanki. Misali, a nan jihar Kano idan zaka ce a tambaye ka waye kai, idan namiji ne zaka ce ni ne, idan mace ce za ta ce ni ce. Amma na ga mutanen Gombe suna haɗawa duka, misali namiji ne ko mace za a tambayi mutum waye sai ce ni ne, ni ne na kaza. To akwai kalmomi ire-iren waɗannan waɗanda ake samun bambanci na harshe tsakanin wani yanki da wani yanki. To da haka nake ganin wannan ma ta yiwu bambancin harshe ɗin ne. Yake cewa wata mata mai suna Magajiya haifaffiyar garin Zaria ta yi nasarar kama ɓarawo da ƙarfin tuwo a yayin da ya shigo ɗakin ta domin sace mata kwamfuta bayan ta saka a caji a cikin daren ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ma'ana wannan mata suna bacci da ita da yaranta cikin dare, a buƙata ta kama ta cikin dare ta tashi za ta tafi ban ɗaki, sai dai ta bar ɗakin a buɗe. Duk da yake dama dai kusan haka al'adar mutane take, musamman idan ana zaman lafiya, amma yankin da babu zaman lafiya tabbas mutum ya iya rufewa. To ta bar ɗaki a buɗe ta tafi ban ɗaki. Yake cewa jim sai ɓarawon ya shigo cikin gidan, bai tsaya a ko'ina ba sai a ɗakin wannan matar. Da shigar ɓarawon ba wuya sai ya rumbaci sabuwar kwamfuta da aka saka caji. Yake cewa bayan ɓarawon ya saci kwamfuta ya zo fitowa daga ɗakin, ashe malama Magajiya ta maƙe daga gefen ƙofa ta waje hannunta ɗauke da wani shiryayyen muciya. Nan Magajiya ta rangaɗa ma wannan ɓarawon muciya ga bisa kansa. Ɓarawo nan dai ya yi warwas zuwa ƙasa bai san inda yake ba tare da kwamfuta ɗin. Ma'ana tana bayan ta fito daga ban ɗaki ta fahimci cewa fa eh fa akwai wanda ya shiga cikin ɗakin ta, sai ta nemo muciya ta yi fakonsa, ma'ana ta samu guri ta laɓe a ƙofar ɗakin. Irin yadda dai ake wa wanda za a iya yin fakonsa yayin da yake ƙoƙarin fitowa daga wani waje. To ta laɓe, yana fitowa ta rangaɗa masa wannan muciya a ka. To take a nan wannan mutum ya yanke jiki ya faɗi gefe, kwamfutar ma ta faɗi gefe. Yake cewa daga bisani malama Magajiya ta saka ihun ɓarawo, aka zo aka kama shi. Kana Magajiya ta ɗauki kwamfutar ta ta koma da shi cikin ɗaki. Inda rahoto ke tabbatar mana da cewa kwamfutar ta samu matsalar fashewar gilashi wato screen, amma cikin ikon Allah kwamfutar ta kawo kamar yadda take. Wannan al'amarin ya faru ne a wani unguwa da ake kira da Mazan Gudu, gidan Sha'aban Mai Doya da ke cikin birnin Zaria, jihar Kaduna.
Hakika wannan mata abin da ta cancanci a yaba mata, a jinjina mata. Ku duba fa ku gani duk da kasancewar ta ya mace ta yi wannan ƙarfin halin. Kaga wannan ya isa ya zama darasi ga sauran mutane waɗanda ke barin gidansu ba komai. Mutane da dama za ka samu suna kwanciya a gidajensu, wani wuƙa da zai yanka zakara lafiya ya ba shi da ita. Wani ɗan dogon ice wanda zai iya ajiyewa a kusa inda ko da rana ta ɓaci zai iya ɗaukowa ya ƙoƙarin kare kansa babu. Haka fa muke rayuwa. Kuma addinin musulunci ya umarce mu da mu kare kawunanmu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa duk wanda aka kashe wajen kare addininsa ya yi shahada, duk wanda aka kashe wajen kare iyalansa ya yi shahada, duk wanda aka kashe wajen kare dukiyarsa ya yi shahada. Ya za mu riƙa barin gidaddajin mu hakan nan barayi su riƙa tsallakowa suna kashe mutane ba da haƙƙi ba, su yi wa mata fyaɗe? Yana da kyau ko da ɓarawo zai ci galaba a kanka, ya ci galaba a kanka alhalin kana mai kare mutuncinka da dukiyarka da na iyalanka. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin masharanta.